To kuma shi tafsiri ya tamizi wanda yake mufassirun linnisba iri biyu ne, akwai muhawwali akwai ba muhawwali ba. To wannan muhawwalin ne, shi kuma muhawwalin iri nawa ne shi? Akwai muhawwali daga mubtada, akwai muhawwali daga fa'ili, akwai muhawwali daga maf'uli ko? Kamar misali ana akbaru minka, ana aksaru minka malan, muhawwali ne daga mubtada, tunda asalin ibarar mali aksaru min malika, mali aksaru min malika ko? Kamar washta alar ra'asu shaiban ko, wannan muhawwali ne daga fa'ili, tunda asali washta ala shaibun ra'asi. Kamar wa fajjar na rarra uyunan ko, wannan muhawwali ne daga maf'uli, tunda asali wa fajjar na uyuna larri ko? To sai muhawwali kuma daga me ko iyakarsa kenan uku. Malami ne sai muhawwali daga me? Suna bara kulli shay muhawalata wa aksarahum junuda. Junuda shi ma dai tamizi ne. Tamizi ne. Tamizi yakan zo wani lokacin an masa jami'i, yakan zo kamar an masa jami'i, amma galibi ya fi zuwa mufradi. Galibi shi tamizi ya zo mufradi shine asali, to amma kaɗan yakan zo jam'i kama ana wa aksa rahum junudan, bai ce jundan ba. Wajen wasu larura ce kawai ta sa ya faɗa ma da asali sai dai ya ce aksarahum junda, amma in ya faɗa haka baitin nasa zai kare. Wani bahari ne? To wayannan dai filan suna to sai kuma wanda suke su nuna zato. Akwai wanda su suke nuna cewa zuciya tana hangen abu dai cewa kamar haka yake, ta fi ƙarfafa cewa haka yake, amma dai tana hangen ba lalle lalle ne ya zamo dole haka ɗin yake ba, ta ya zamo ba haka ba. Shine wato fi'ilai na zato kenan. Af'alur rujahani, rujahani kamar irin su zanna, su hasiba, zanna, hasiba da makamantansu. Kamar misali zanantuka in shabbat lazal harbi saliya fa'arrata fi man kana anha mu'arrida. Zanantuka in shubbat lazal harbi saliyan, zanna ta nasabci mafulai biyu da kaɗin da kuma saliyan ko innahum ya to haka nan kuma hasiba, kamar hasibtu tuga wal juda haira tijaratin rabahan izamal mar'u asbaha saƙila. Hasiba so da yawa takan zo ya zamo bayanta an kawo anna da ma'amulanta. A ƙur'ani ma haka yake ya zo ko ya hasibuna annahum ala shay'in. Takan zo kuma ya zamo an kawo mafolan guda biyu, kamar ya hasibuna kulla sayhatin alaihim. Hasiba a nan surar munafiqun an kawo mafulan nata guda biyu, kulla da kuma jari da majrurin alaihim, ya sibuna kulla sayatin alaihim. Akan kawo ta kuma a kawo mata anna da ma'amulanta sai su tsaya matsayin maf'ulan, da anna ɗin da ma'amulanta sai su tsaya matsayin maf'ulan hasiba, kamar ya hasibuna annahum ala shay'i wa ya hasibuna annahum ala shay'i na suratul mujadalati ne ko a cikin suratul mujadalati. Shi yasa irin wannan sai a ce wa anna wa ma'amulaha saddat masadda maf'ulai hasibtu, wa anna wa ma'amulaha saddat masadda maf'ulai hasibtu. To wannan kenan. Sai mu maimaita baitin da ko mun adab. Zanna hasibtu adda alfa alima hala ra'a haja wajattu za'ama. Zanna hasibtu adda alfa alima hala haja hala haja hala ra'a haja to hala hala ra'a haja za'amtu antu wanene wajattu za'ama. Hala Khala ra'a haja wajattu za'ama. Sai mai gaba ɗaya ko baitin ya lissafa wasu a cikin wannan fi'ilan masu wanda suke nuna wato tahawili da kuma waɗanda suke nuna aiki na zuci. Fi'il qalbi ya ce zanna, akwai zanna a ciki kamar shahidin da aka kawo wanda malamai suke kawowa a nan, zanantuka in shubbat lazal harbi saliya fa'arrata fi man kana anha mu'arrida. Zanantuka in shubbat lazal harbi saliya fa'arrata fi man kana anha mu'arrida. Na zace ka idan aka ce za a hura wutar yaƙi to kai kan mai shigarta ne. In an yi kiran yaƙi na san cewa kai da na ɗauka kai ɗin nan kana cikin farkon waɗanda za su zo, sai gashi ka bauɗe a cikin wanda suka bauɗe mata, sai gashi ka gudu. Shine fa arratta, arrada yu'arridu, ya gudu daga abu ko ya bauɗe daga abu. Arrada yu'arridu, fa arratta da aini da ra da dal, arrada ɗawan fa'ala. To zanna ta nasabci mafulai biyu da ka da saliya. Zanna hasibtu, sai hasiba, wato hasiba ita ma an faɗa tana nasabtar mafulai biyu, kama hasibtu tuqa wal juda hayra tijaratin rabahan izamal mar'u asbaha saqila. Hasibtu tuqa wal juda hayra tijaratin rabahan, hasiba ta nasabci tuqa da kuma haira, su ne mafulan nata guda biyu. Tuqa din mansubi ne da fata muƙaddara saboda suna ne makasuri. Zanna hasibtu adda, sai adda, adda shi ma yana nasautar mafulai guda biyu, kamar faɗin mawaƙi fala ta'adudil maula sharika ka filgina walakin na mal maula shariku ka fil udumi. Ko wato fala ta'adudil maula sharika ka filgina, kakka ɗauka ɗan uwanka shine wanda yake tare da kai in kana da shi, in kana da shi kan yana tare da kai, to wannan ba ɗan uwa ba ne. Ɗan uwa shine wanda yake tare da kai sanda babu, sanda baka da shi ma, baka da shi ma amma shi yana tare da kai. Maula a nan shine ma'ana ta nawa kenan daga ma'anin maula? Ma'ani maula, ma'ani maula ahadun wa ishirun. To aqrabuna ko aqrabuna. A wannan maula yana nufin aqrabu wanda yake dan uwa. Kakka lissafa, kakka ɗauka ɗan uwa wanda yake tare da kai in kana da shi. To adda alfa, sai alfa, kamar innahum alfau aba'ahum rallin. To alfau, alfa ta nasabci mafulai biyu da aba'a da kuma rallina. Rallina ko na wato innahum, to akwai wata mako alfa ina aba na ala ummatin. To alfa dai tana nasabtar mafulai biyu. Sai alima, alima ita ma tana nasabtar mafulai biyu, kamar fa'in alimtu hunna muminatin, ko alimtu kalbazilan ma'rufa, ko alimtu kamannanan falastu bi amilin nadaka. Khala, sai khala, ita khala ɗin nan daga wani babi ne? A babobin fi'ili khala a wani babi ne? Hmm? Fa'ila ce, fa'ila ce, tunda ana cewa ya halu, kamar sha'a ya sha'u ne, ko zala ya zalu, ko haba ya habu, ko khafa ya khafu, duk babin fa'ila ya fa'alu ne. Asalin khala khayila, khayila ya khayalu, khayila ya khayalu. Khala ya zaci, kamar faɗin mawaƙi da anil gawani amma hunna wahiltuni liyasmun falahu da abihi wa huwa awwalu. Da anil gawani amma hunna wahiltuni liyasmun falahu da abihi wa huwa awwalu. To wahiltuni liyasmun, khala ta nasabci mafulai biyu da ya zawaidin nan a mahallin nasba ne da kuma jumlar liyasmun.
Sai hala ra'a, akwai ra'a ita ma tana da sautar mafulai biyu. Ra'a kamar ra'aytullaha akbara kulli shay'in muhawalatan wa aksarahum junuda. Haja, sai haja kamar karkuntu a haju a ba amrin a hasikatin hatta alammat bina yawman mulimmatu fa qultu wal mar'u tudihi ramiyatuhu adna adiyatihi iyaya mi'atu. Da ina ɗaukan aba amri ɗan uwa ne da zan amincewa, fiye da wata ran wata musiba ta saukan mana na nufe shi ina cewa ai wannan tunda ɗan uwa ne na je masa, tunda yana da shi ai ɗaruruwa zai bani, ɗaruruwa zai bani. Amma da na je ina ba komi, ba komi. Karkuntu a haju, to a haju murari in haja ne ya nasabci mafulai biyu da aba da aha, duk dai an musu nasba da alifi saboda suna cikin sunaye guda shida ko. Haja, sai wajattu, wajada, kamar in wato wajada ita ma tana nasabtar mafulai biyu, kamar na ƙur'ani wa in wajadna aksarahum lafasiqina. Wajada ta nasabci mafulai biyu da aksara da kuma fasiqina. Sai za'ama, hakanan za'ama ita ma tana nasabtar mafulai biyu, kamar faɗin mawaƙi za'amatni shehan walastu bi shehin innama shehu man ya dubbu dabiba. Za'amatni shehan walastu bi shehin, to za'ama ta nasabci mafulai biyu da ya zawaidin za'amatni, wannan lamirin na mutakallim a mahallin nasba yake, mafuli na biyu kuma shine sheha, shine shehan. Ko faɗin wani da yake cewa fa in tazumini kuntu ajhala fikum fa inni sharaitul hilma ba'daki bil jahali. Fa in tazumini kuntu ajhala fikum, to za'ama murari'in, wato tazumini murari'in za'ama shi ma ya nasarci mafulai biyu da wannan ya zawaidin da jumla kuma kuntu ajhala. Jumla ta kuntu ajhala a mahallin nasba take bisa cewa mafuli ne na biyu na za'ama. To wannan baitin da yake nan a cikin filan nan da ya kawo, wayanne ne filai kalbiye ko dukkaninsu alƙalbiye ne? Zanna kalbiya ce, hasiba kalbiya ce, zanna hasibtu, adda kalbi ne ko? Adda kalbi ne shi ma, ai lissafawa, lissafawa ta zuci, lissafawa ta zahiri tana da sautin mafule ɗaya ne. Adda ya lissafa, adattul kutuba na lissafa littattafai, za ta da sauci mafulai guda ɗaya, mafuli ɗaya ne. Amma idan ta zuci ce, lissafawa ta zuci ita take da sautar mafulai har guda biyu. Shi yasa tsarin larabci da yawa irin wannan abu wanda yakan zo a zahiri da kuma a baɗini, to na baɗinin sai ya zamo yakan kai ga mafulai biyu. Kaga alima takan zo da ma'ana Arafa, zara kawai ya gane, to wannan zai nasabci mafulai ɗaya. Amma alima mai ma'ana ya ƙudurce a zuciyarsa cewa haka abu yake, sai ya nasabci mafulai guda biyu. Haka nan ra'a, gani na idanu yana nasabtar mafuli biyu, mafuli ɗaya, amma gani na zuci shi yana nasabtar mafulai har guda biyu. Na ce ra'aitu zaidan, kawai na ga zaidu, bi ma'ana absartuhu. Ra'aitu zaidan bi ma'ana absartuhu zai nasabci mafulai guda ɗaya, mafuli ɗaya tak. Amma ra'aitu zaidan karima, a zuciyata ina gano cewa zaidu mai karamci ne. Ina gano cewa zaidu mai karamci ne. Adattul kutuba, na lissafa littattafai a zahiri. Adattul kutuba na fi'ata, a zuciyata ina ɗaukan cewa littattafai suna da amfani. Wannan sai ya nasabci mafulai guda biyu. Shi yasa adda shi ma dai fi'ili ne na zuci, ba na tasiri ba ne kenan ko. To sai wanne kuma? Hala. Sai wanne? Ra'a, haja, Sai wajada, sai za'ama. Dukkaninsu ma ba na tasiri ko? Dukkaninsu alfa, alfa shi ma fi'ili ne wanda yake na zuci. Fi'ili ne na zuci, ba na tasiri ba ne. Me na tasirin sai kamar ja'ala, ja'ala, sayyara, radda, taraka. Duk wa'annan su ne na tasiri, kamar taraka, radda, da wato ja'ala, sayyara. To wa'annan su ne na tasiri, irinsu su ne na tasiri. Amma duk wanda ya kawo a nan na fili ne na zuci. Sai dai a cikinsu akwai wanda yake yaƙini, akwai kuma wanda yake zannu ko? Wa'anne ne yaƙiniyin a cikinsu? Alima, da wanne kuma? Da wajada. Su kenan. Alfa guda nawa ne kenan? Alima dai ita ce kan gaba, da ra'a kuma, sai ra'a ita take binta, sai wajada, sai alfa, sai adda. A ita adda ba ta yaƙini ba ce, adda ba ta yaƙini ba ce. Saboda yadda kake lissafa abin ta ya zama ba lalle haka ɗin ba. Zara kana lissafa shi cewa haka ne a zuciyarka, amma waje da ka same shi haka ɗin, kaga ya zamo kenan yaƙini ne kenan. Haka nan ra'a, ra'a. Amma adda da zanna duk tafiyar su ɗaya. Ita suna tasirin da ya kama su ja'ala mai ma'anar sayyara, kamar fajal na haba'an mansuran, ko taraka, taraka kamar na wata raka na ba'arahum yau mai izin ya muju fi ba, ko wa rabbaituhu fatarakahu saldan, shi ma hudun mafuli na farko, saldan mafuli na biyu. Ko wa rabbaituhu hatta iza ma taraktahu, hatta iza ma taraktuhu ahal qaumi wastagana anil masi sharibu ta game da haƙƙi jahidan wala wayidi lawa yadahu Allahu allazi huwa qatilu. To hatta iza ma taraktuhu ahal qaumi. Haka nan radda, radda kamar faradda musabaitin da aka kawo jiya, faradda wujuhahunna, faradda shu'urahunna su da biran wa radda wujuhahunnal bira suda. Radda ta yi ta daga mafulai biyu, ita ma fi'ili ce na tasiri, fi'ili ne na tasiri. Ko sun marada da nafu asfala safiliyin, wasu sun ce shi ma wannan da ya radda ɗin ta tasiri ce, shi yasa ta nasabci mafulai biyu da hu da kuma asfala. Hu ɗin shine mafuli na farko, asfala shine mafuli na biyu. To wannan baitin da yake nan sai mai tashi. Na tabi waya qabahul ilga'u in ja'at wal wa ulliqat haythu musaddarun hasal, waya qabahul ilga'u in ja'at wal wa ulliqat haythu musaddarun hasal. Sun yi gaba ɗaya ko an samu bahul ilga'u. Su wayannan fi'ilan yana da muni a ce an ƙi ba su aiki gaba ɗaya, shine ma'anar ilga'i, ko lafazi ko mahalli, ya zamo ba a ba su aiki ba a lafazi ko mahalli gaba ɗaya. To wannan yana da muni in ja uwal. Amma fa inda haka yake da muni, inda yake fi'ilan sun zo a farko, in suka zo a farko to wannan ya yi muni a ce a jefar da su. Ka ce zanantu zaidun ƙa'imun, to haka yana da muni ƙwarai. Shi yasa malamai suka ce in an ga irin wannan ma ya zo, to sai a kaddara cewa akwai abin da aka shafe, ko ramiru shani ko la mubtida'i. Wato wajen wuzil ilga'a lafil ibtida, ko yadda Ibn Malik yake faɗa a Alfiya, wajen wuzil ilga'a lafil ibtida wani ramira sha'ani aw la mabtida fi muhimmin ilga'a ma taqaddama. Wato ana jefar da ita wajen wuzil ilga'a, ka halatta yi ilga'in filan nan Lafil ibtida, amma inda yake bata zo a farko ba, ka iya cewa zaidun zanantu qa'imun ko kuma zaidun qa'imun zanantu. Ta zo a tsakiya ko ta zo a ƙarshe, a ilga'in ta wannan ba kome, yayi daidai. Ka ce zaidun zanantu qa'imun ko kuma zaidun qa'imun zanantu. Ko kama faɗin mawaƙi da yake cewa alƙawmu fi asari zanantu wa in yakun ma qad zanantu faqad zafirtu wa khabu. Alƙawmu fi asari zanantu wa in yakun ma qad zanantu faqad zafirtu wa habu. Yace alƙawmu fi asari zanantu, wannan kaga yayi ilga'inta saboda ta zo a ƙarshe. To wannan yayi daidai, tunda alƙawmu ɗin da shine zai zama mafuli na farko, fi asari jari da majrurin ya zama shine mafuli na biyu. To amma sai ilga'in ta ce alƙawmu fi asari zanan, ina zaton fa mutanen nan cewa za su yi wai za su biyo ni. Wa in ya kuma ƙazanan, to in ko haka ta kasance fa gazzafirtu, yo ai yau na gama da su. Wahabu, yau kam su sun taɓe. In suka yi ka tobar biyo ni a baya cewa wai za su same ni a jeji su gama da ni, to ai su za a gama da su a yau. Shine alƙawun fi asari zanantu wa in yakun ma qazanantu fa qazafirtu Wahabu. Wani ramira sha'ani, ya ce ka kaddara ramiru sha'ani aw lam ibtida, ko ka kaddara lamul ibtida fi muhimmin ilga ma taqaddama, a cikin duk wata magana ta Larabawa da aka samu wadda take nuna cewa kamar an jefar da abin da yake ya zo a farko a cikin fi'ilan babin nan. Ina misali inda ake kaddara lamiru shanin? Kamar baitin ka abu Zuhairin, Allah ya kare yadda a gare shi, inda ya faɗa a kasida Sabanat Su'adu yake cewa arju wa amulu anta da nu mawaddatuha wa ma ikhalu ladaina minki tanwili. Arju wa amulu anta da nu mawaddatuha wa ma ikhalu ladaina minki tanwilu. Yace ma ikhalu ladaina minki tanwilu, ikhalu murari in hala ne, amma gashi ya zo a farko, tare da haka ya ƙi bashi aiki, bai ce ladaina minki tanwilan ba. Da ya bashi aiki sai ya ce ladaina minki tanwila, amma ladaina minki tanwilu. To anan sai a kaddara ramiru sha'ani, a kaddara cewa kamar ya ce wa ma ikhaluhu ladaina minki tanwilu, ba na zaton cewa lamarin da sha'anin za mu samu wani alheri daga gare ki. Ta yi dai a ce kin so mun, amma son namu ma ba na wanda zai sa haki mana alheri ba. Shine arju wa amulu an tadnu mawaddatuha wa ma ikhalu ladaina minki tanwilu. Inda kuma ake kaddara lamul ibtida'i kamar a faɗin mawaƙi da ya ce kaza ka uddibtu hatta sara min huluki anni wajattu milaku shimatil adabu, anni wajattu milaku shimatil adabu. Wajada ta wannan babin ce, amma sai gashi ya kawo ta a farko, amma kuma bai ba ta aiki ba. Ya ce wajattu milaku shimatil adabu. To sai a kaddara namul ibtida'i, kamar ya ce anni wajattu lamilaku shimati al'adabu, lamilaku shimati al'adabu. Kaza ka uddibtu, ni haka tun farko aka koya min ladabi, har ta sara min huliki, har ya zama yana daga ɗabi'a ta, anni wajattu, cewa ni na sami milaku shimati, kan gaba na kan gaba a ɗabi'un mutum, al'adabu, ladabi. Ladabi shine kan gaba a dukkan wasu ta ɗabi'a da mutum zai samu. Kyakkyawan ladabi shi ke kan gaba. To wato wa yaqbalu ilgawun jat wal wa ulliqat, ana ta'liqin fi'ilan babin nan haisu musaddarun hasal, in ya zama bayan an kawo ta sai aka kawo wata kalma wadda a tsarin Larabci za a ce haƙƙin wannan kalmar ta zamo ta zo a farkon magana, kamar istifhami ko silami, lamul ibtida'i da makamantansu dai. Abubuwan dai da yake za a ce haƙƙinsu ne su zo a farkon magana. To a irin nan idan bayan an kawo ɗaya daga filan nan aka kawo wannan, sai a yi ta'aliki, sai ka ce zanantu man zaidu, man ta istifhami, man zaidu, Zanantu man zaidu, a nan ba za ita zanna sai ta zamo an yi ta'aliƙinta. Ma'anar ta'aliki shine zamo ba za a ba ta aiki ba, amma a lafazi, a mahalli aikin nata yana nan. Ma'anar wannan shine da za ka yi adafi a kai sai nasaba ta bayyana, sai ka ce zanantu ko alimtu man zaidu wa amran ƙa'ima. Amran ƙa'iman shi sai ka nasabce shi a fili. Man zaidun, man labari ne, zaidun mubtada, zaidun ɗin marfu'i ne bisa ibtida'i, man ɗin kuma a mahallin rafa yake bisa cewa labari ne. To amma kuma a haƙiƙa mahallin, wato shi ma a mahallin rafa yake bisa cewa labari ne, amma a haƙiƙa dukkaninsu a mahallin nasba suke bisa cewa maf'ulan man ne, am alimtu, maf'ulan alimtu ne. Shi yasa da aka yi adafi a kai sai ka ce wa zaidan mun ɗalika, ko wa zaidan ƙa'ima, ko wa amran ƙa'iman. Alimtu man zaidu wa amran ƙa'ima. Alimtu man zaidu, na san waye zaidu, waye zaidu, na san kuma cewa amru a tsaye yake. To wannan kenan shine ana yin ta'aliƙin filan babin nan in ya zamo kafin a kawo ta, bayan an kawo ta, bayan an kawo ta an kawo abin da yake lahu sadarul kalami. Ina misali a Qur'ani? Ina misalin inda yake an kawo filan babin nan amma aka kawo malahu sadrul kalam bayan an faɗe su? Sana ɗaukar mu illa ƙalila wata zunnuna illa bistumu, in sharɗiya ko in ta nafayi duk laha sadrul kalami. Ko in nafiya ko in sharɗiya duk laha sadrul kalami. Kowanne a ciki haƙƙi ya zo a farkon magana, haƙƙinsu a tsarin larabci ya zo a farkon magana. Shi yasa tunda a nan ɗin ma sai a ɗauka kamar sun zo a farkon magana. Shi ne. Ina kuma misalin, wani misalin? Laƙad alimta ma ha'ula yandiqun. Shi ma ta nafayi ta yi ta'aliƙin alima, ta yi ta'aliƙin alima. Kowanne alima an saya kunu, shi ma an yi ta'aliki. Ko kuma wanne? Walaƙad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min halaq. Lamul ibtida'i shi kuma a nan yayi ta'aliƙin alima daga aiki. A walaƙad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati. Kamar wanne kuma? Wazannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah. Haka ne, shi ma wannan dai mafuli annahum mani'atuhum husunuhum min Allah shi ne kawai a mahallin mafulin zanna. Shi ne ya zo a mahallin mafulin zanna. Ko zannu annahum ilaina la annahum ilaina la yarji'una. To wannan kenan dai. Ita ana ta'aliƙinta in ya zamo bayan an faɗe ta, wato aka ga wato akwai wani abu wanda yake lahusarul kalami. Guda nawa ne Ibn Malik ya kawo? Yana da ran sai alami bayan ya faɗa wajen wizil ilga ala filiptida wani ramira shani aula maftida fi muhimmin ilga amma taqaddama wal tazimi ta'liqa qabla nafi ma na farko kenan. Kamar laqad alimta ma haula yandiquna ko sai wannan wala la mubtida'in aw qasam kaza wal istifhamu zalahun hatam ko wa in wala la mubtida'in aw qasam ko wa in wala la mubtida'in aw qasam kaza wal istifhamu zalahun hatam. Ya kawo guda nawa kenan? Qabla nafi ma wa in wala la mubtida'in aw qasam kaza wal istifham, ya kawo guda shida ko? Ya kawo shida. To amma ba iyakarsu ba ma kenan, akwai wa'yansu ɗin. Su dai wannan su ne wanda suka fi yawan zuwa. Sai mu maimaita baitin ko? Na da ara. Addi ila salasatin nabba ara a alama habbara, sai alama habbara ne?
Na alama. To alama, nabba, habbara wa ahbara. Addi ila salasatin an ba ara a alama habbara alama nabba a habara wa habbara, haka ne? Alama na je masasatin an ba ara alama nabba habbara wa ahbara. Addi ila salasatin an ba ara a alama nabba habbara wa ahbara. Sai mai gaba ɗaya ko nan tun da salasatin an ba ka ta'addantar da wasu fi'ilai su shida zuwa maf'ulai har guda uku. Asali dai wato da alima da ra'a, alima da ra'a wanda suka gabata gare mu a babin zanna, wanda suke nasabtar maf'ulai guda biyu, su ne suke nasabtar maf'ulai uku idan an ƙara musu alhamza. Dama an faɗa idan aka ƙara wa fi'ili lazimi alhamza sai ya ta'adda ga maf'uli ɗaya, kamar zahaba, zahaba zaidun, sai ka ce azhaba zaidun amra. In kuma an ƙara wa mai ta'adda ga maf'uli ɗaya alhamza sai ya koma ta'adda ga maf'ulai biyu. Filin da yake wato ta'adda ga maf'uli guda ɗaya, in an ƙara masa alhamza sai ya koma ta'adda ga maf'ulai guda biyu, kamar misali alimata Arafa, mai ma'ana Arafa, to sai ka ce alamtu zaidan amra, da alima zaidun amra, mai ma'ana Arafa zaidun amra. To idan ka sa alhamza sai ka ce alamtu zaidan amra, na nuna wa zaidu waye amru, na nuna masa amru. To idan kuma mai ta'adda ne ga maf'ulai biyu aka ƙara masa alhamza sai ya koma ta'adda ga maf'ulai uku, kamar wannan ɗin alima mai ta'adda ga maf'uli biyu ko ra'a mai ta'adda ga maf'ulai biyu, idan aka sa musu alhamza sai su ta'adda ga maf'ulai uku. Shine ce akwai anba'a a ciki, kamar faɗin a asha da yake cewa wa unbi'tu qaisan wa lam abluhu kama za'amu khaira ahlil yaman. Wa unbi'tu qaisan wa lam abluhu kama za'amu khaira ahlil yaman. To unbi'tu an ba'a ce aka gina ta lil majhuli, gashi ta yi nasabci mafulai uku. Na farko shi aka mayar na ibul fa'ili, shine tu din. Wannan tu din shine mafulinta na farko, amma yanzu tunda an shafe fa'ili sai ya tsaya matsayin fa'ilin, ya zama a mahallin rafa'a yake a yanzu, ko da yake asali a mahallin nasba yake tunda mafuli ne. Qaisan shine mafuli na biyu, khaira shine mafuli na uku. An ban labarin cewa Qaisu a duk mutanen Yaman ba kamar ishi, ya fi kowa a Yaman. Amma ni har zuwa dai yanzu ban gwada shi na gani ba, ban gwada na ga cewa eh yanda aka faɗa ɗin haka ɗin ne ko ba haka ba. Shine walam abluhu kama za'amu khaira ahlil yaman. Ara, haka nan ara ita ma tana ta'adda ga mafulai guda uku, kamar izuri ka humullahu fi manamika qalila walau arakahum kasiran lafashiltum wala tanaza'tum fil amri. To yuri murari in ara ne ya ta'adda ga mafulai uku. Na farko shine ka, ka, na biyu shine hum, hum, na uku shine kalilan, na ukun shine kalilan. Ko haka walau arakahum kasiran. To ara gashi ta ta'adda ga mafulai har guda uku, da ka da hum da kuma kasiran ɗin, duk wannan mafulanta ne. Da kalilan ɗin shine na uku, wal am kasiran, kasiran shine mafulan na uku na ita ara. To a lafashiltu wala tanaza'atun fil amri. Sai a alama, a alama ita ma tana ta'adda ga mafulai uku, kamar alamtu zaidan bishiran mundalika. A alamtu zaidan bishiran mundalika. A alama ta yi ta'adda ga mafulai uku, da amran da bishiran da kuma mundalika. A alamtu amran bishiran mundalikan ko alamtu zaidan bishiran mundalikan. Alama dai ta yi ta'adda ga mafulai guda uku. Sai nabba, akwai nabba a kuma Ita ma tana ta'adda ga mafulai uku, kamar faɗin Nabiga: Nubbi'tu Zur'ata wasafahatu kasmiha yuhdi ilayya gara'ibal ash'ari. Nubbi'tu Zur'ata wasafahatu kasmiha yuhdi ilayya gara'ibal ash'ari. Wai ni aka faɗa wa cewa Zur'atu yana kawo, yana yi min waƙe-waƙe na zagi na. Wasafatu kasmiha, daman wawa dan ya yi aikin wauta ai ba mamaki. To nubbi'tu a nabba'a ce aka gina ta lil majhuli, gashi ta nasabci mafulai uku, na farkon shi ya koma na ibul fa'il, shine tu din. Zur'ata shine na biyu. Jumlar yuhdi ilayya gara'ibal ash'ari ita ce ta uku, mafuli na uku. Nabba habbara, sai habbara, habbara kamar faɗin mawaƙi: wa hubbirtu sauda algamimi mariratan fa qabaltu min ahli bi Misra a'uduha. Wa hubbirtu sauda algamimi mariratan fa qabaltu min ahli bi Misra a'uduha. To hubbirtu shi ma dai a habbara ɗin an gina shi ne lil majhuli. Tu ɗin shine mafuli na farko, amma yanzu ya zama na ibul fa'ili. Sauda'a shine mafuli na biyu, mariratan shine na uku. An ban labari cewa mace da ake kira da ita Sauda'u, wadda ake kira Sauda'u, wadda take zaune a da ake ce da shi Gamin, ba ta da lafiya. Shi yasa da jin ba ta da lafiya na baro gida, na taho daga wajen iyalina a Misra don in je in gaishe ta. To nabba sai habara wa ahabara, sai a habara, a habara kamar faɗin mawaƙi: wa ma alaiki iza uhubirtini da nifan wa gaba ba'aluki yawman an ta'udina aw taj'ali nudfatan fil ma'i baridatan. To wa ma alaiki iza uhubirtini da nifan, uhubira shi a habara ne, shi ma dai an gina shi ne lil majhuli. Ti din shine maf'uli na farko, amma yanzu ya koma na ibul fa'ili. Wannan ya zawadin kuma tini shine maf'uli na biyu, na uku shine da nifa. Me zai hana ke da aka baki labari ban da lafiya, in kin ga mai gidanki baya nan ki zo ki gaishe ni? Tunda an faɗa miki ban da lafiya, me zai hana in kin ga mai gidanki baya nan ki zo ki gaishe ni? To wa ma alaiki za a khubirtini da nifan wa gaba ba'aluki yawman an ta'udina. To wannan kenan dai, wannan filan kenan guda shida ya ambata a nan. Wato da ita ta farko an ba'a, ko da yake ba ita bace akan gaba a babin, a alama ce akan gaba da ara, sannan ita an ba'a, sannan nabba'a, sannan habara, sannan ahabara. Galibi dai muka duba sai muga sauran in banda a alama da ara, wanda su kama asaliyai ne a wannan babin, sauran ba kasafai aka ji sun zo a fili suna sauƙi maf'ulai uku gaba ɗaya ba. Galibi sai dai ko a gina su ga majhuli, ya zamo mafulinsu na farko ya koma na ibul fa'ili, sauran mafulan guda biyu su ci gaba da zama a matsayinsu na mafulai. A wannan kenan, sai maimaita baitin ku. Wa aka guda biyun dai su ne a alama da ara, su ne wanda aka ji daga Larabawa, amma sauran kawai an riskar da su ne. Ga fili mai ta daga mafulai biyu a iya kara masa alhamza ya kai ga mafuli uku, ya ta daga mafuli uku. To sai mun alaihi abada. Alfa'ilu allazi ilaihi usnida fi'lun muqaddamun alaihi abada. Alfa'ilu allazi ilaihi usnida fi'lun muqaddamun alaihi abada. Sai mu gaba ɗaya ko abin da ake kira fa'ili, wanda ya gabata gare mu dai akwai saɓani tsakanin malamai a babun marfu'atu. A babun marfu'atu wanne ne yake asali, mubtada ko fa'ili? Wasu suka ce mubtada, wasu suka ce fa'ili. Aka samu ma wanda suka ce ai kowanne ma a cikinsu a iya cewa asali ne da kansa, yadda Suyudi yake faɗa a farkon alfiyarsa, a farkon babin marfu'atu: wa hatalafu fi ma lahu ta'assulu fi raf'i hal mubtada'un aw fa'ilu.
Wa wajhu kullin littijahin yajalu min samma qala al-ba'ru kullun aslu wa talafu fi ma lahu ta'assulu fi rafi hal mubtada'un aw fa'ilu. Wasu sai su ce ai mubtada ne, kamar irin su Sibawaihi, su Ibnu Malik. Ibnu Malik kafin ya kawo fa'ili sai da ya kawo mubtada, sai da ya kawo mubtada sannan kuma ya kawo nawasihul ibtida'i. Shi ma dai mai wannan littafin ya bi wannan tsarin ko, kafin ya kawo fa'ili sai da ya kawo mubtada da nawasihul ibtida'i. Ko wasu ko suka ce fa'ili ne, kamar irin su Ibn al-Hajib, kaga shi a kafiya sai da ya fara kawo bayani akan fa'ili. Wa wace kullum littijahin ya jilu, dalilin kowa in an faɗa hujjojinsa za su fito, zai fito fili dalilin da kowa ya daga ce masu. Min san maƙalar ba'aru kullum asalu, wannan yasa wa'yansu suka ce ma kowanne a cikinsu a ce fa'ili ne. To yanzu dai nan za a shiga babin fa'ili. Alfa'ilu fa'ili wato lazi shi ne wannan ilaihi usni da fi'ilu da aka dangana fi'ili zuwa gare shi, aw ma fihi ma'anahu ju'il. Wannan aw ma fihi ma'anahu ju'il na baiti na biyu ya rataye ne da wannan, ya wato adafi ne akan wannan fi'ilun din, ko kuma aka jingina masa abin da yake yana da ma'anar fi'ili. Shi yasa fa'ili ba wai lalle fi'ili ne yake rafa'antarsa ba, fa'ili fi'ili yakan rafa'ance shi. Sauran kuma abubuwan da suke rafa'antarsa sun kai guda nawa? Sunan fa'ili ɗaya kenan. Eh? Ai wannan duk fi'ili ne, duk ya shiga cikin fi'ili. Eh? Sifa mushabbaha, akwai masdari, akwai mai kuma? Eh? Af'alu tafrili. Sunan maf'uli baya rafa'antar fa'ili, yana rafa'antar na'ibul fa'ili ne. Sunan maf'uli yana rafa'antar amma na'ibul fa'ili. Akwai af'alu tafrili, akwai kuma sifa mushabbaha, ko akwai mai kuma? Ko shi kenan. Abubuwan da ke rafa'antar fa'ili sun kai nawa? Akwai fi'ili, akwai sunan fi'ili, akwai masdari, akwai sunan fa'ili, akwai sifa mushabbaha, akwai afalu tafrili, akwai kuma me? Akwai kuma me? Ya ibn adadi guda nawa ya faɗa? Sunan maf'uli, dan shi sunan maf'uli aikin da yake na kamar fi'ilinsa yana aiki kamar fi'ili ne mabni lil maf'uli, shi yasa shi yana rafa'antar naibul fa'ili ba fa'ili ba. Abu nawa ya kawo? Sunan fi'ili, an samu masdari, an samu sunan fa'ili. In an ga dama a iya cewa ma amsilatul mubalagati, irin su fa'alu, fa'ilu da sauransu ko. Ga kuma sifa mushabbaha, ga af'alu tafrili, ga me kuma? Ga zarafi, ga jari da majruri. Duk wayannan suna aiki kamar aikin fi'ili shi waje dangane da rafa'antar fa'ili. Wannan guda takwas ɗin, to an haɗa hashi kansa fi'ilin ya zamo tara. Shi fa'ili abinda zai rafa'ance shi ɗaya ne daga cikin abubba guda tara, ko dai fi'ilin kansa, ko sunan fi'ili, ko masdari, ko sunan fa'ili, ko misali na mubalaga, ko sifa ta mushabbaha, ko afalu tafarili, ko jari da majaruri, ko zarafi. Kowanne daga cikin wannan ya iya rafa'antar fa'ili. Illa iyaka dangane da zarafi da jari da majaruri akwai sharaɗi a wajen mafi yawan malamai ko? Amma akwai malaman da suka ce ai ko ba wannan sharaɗin ko? Majaradi yana cewa wala hafashu wal kufi fi zaka asjala, wala hafashu wal kufi fi zaka asjala.
Malam Afasho da malaman Kufa su sun ce jari da majaruri ko zarafi ba sai lalle sun samu dogara da wani abu ba ma, sa iya yin aiki kamar aikin fi'ili, amma su sauran cewa suka yi sai sun dogara. Aljaru wal majruru in ya atamida, ko aljaru wal zurufu ne in ya atamida, sai sun sami dogara. In ka ce ma fiddari rajulun, to ta yi rajulun din ya zama fa'ili ne na fiddari, tunda fiddari jarin ya dogara da nafayi. Ko a fiddari rajulun, ta yi zama rajulun din fa'ili ne na a fiddari. Muqaddamun alaihi abada. To a shi dai koyaushe fa'ili lalle ne ya zamo amilinsa ya gabace shi, lalle ne amilin fa'ili ya zo kafin fa'ilin. Amma fa wannan a wajen manahautan Basra ne da mafi yawan malamai. Manahautan Kufa suka ce ai ya yi ma amilin ya zo bayan fa'ilin. Suka kawo hujja da baitin Zabba'u da take cewa malil jimali, malil jimali mashiha wa ida, mashuha wa ida, malil jimali mashuha wa ida, ajandalan ya hamilna am hadida. Malil jimali mashuha wa ida, suka ce mashi ɗin fa'ili ne na wa'ida, wa'idan ɗin hali ne daga jimali ɗin. Wa'idan shi yana sabci mashiyuha a wajensu malaman Basran, Kufa da wasu 'yan kaɗan daga malamai. Shi yasa kenan ashe amilin fa'ili ya iya jinkirta kenan. Amma wajen manahautan Basra da suka tafi akan cewa haka ba zai yiwu ba, sai suka yi tawilin wannan da cewa akwai kana shafaffiya, kana mashuha wa ida.